Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, manzon Allah ya ce, yanzilullahu ila sama'i duniya kulla laila. Allah yana saukowa sama ta kusa a kowane dare, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar kansa sanin yadda wannan siffa take. A kowane dare Allah yana saukowa sama ta kusa. Hina yamdi sulusul lailil awwal, a lokacin da sulusin farko na dare ya wuce. Wannan riwaya guda kenan. Fa yaqulu, idan Allah ya sauko sai ya ce, wanda shi yake nuna maka almaliku babban suna ne ga Allah. Sai Allah ya ce, anal maliku, anal maliku, ni ne mai mulki, ni ne mai mulki. Man zallazi yad'uni, wane ne wanda ke kira na, fa astajiba lahu, in amsa mar. Man zallazi yas'aluni, wane ne wanda ke roƙo na, fa u'tiyahu, in bashi. Man zallazi yastaghfiruni, wane ne wanda ke neman gafara na, fa aghfira lahu, in gafarta mishi. Manzon Allah ya ce, fala yazalu kadhalika hatta yudi alfajru. Allah bai gushewa yana ta kira har sai alfijir ya keto. Ta amma idan mutum yana bacci, kaga ba zai dace da wannan garabasa ba. Allah yana kiran mai roƙonsa ya bashi, mai neman gafaransa ya gafarta mishi. Wato muhimmin abu game da wannan hadisi shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi makansa kirari da wasu sunaye guda biyu, da wani suna ya maimaita shi sau biyu. Anal maliku, anal maliku a wannan riwaya, ni ne mai mulki, ni ne mai mulki. Sai Allah ya faɗi haka sai ce, to ina mai buƙata in bashi. Amma sai wanda ya da shi Allah ke da mulki ko? Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu targibi fi du'a wa dhikri fi akhiril layl. Ana kwadaitar da musulmi a ƙarshen dare, duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari ka farka, ka nemi ƙararrawa ya tada kai a ƙarshen dare, don akwai wata gara ɓasa. Shi Allah bai saba alƙawarin shi, kuma duk wanda ya yi imani da shi to yana samun ijabar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda duk ya gaskanta. Don haka al'imamu Muslim, saboda farkar da mu, saboda ya tunatar da mu, ya yi babi da cewa at-targibu fi du'a'i wa zikri fi akhirin layli. Ana kwadaitar da musulmi ya tashi yayi addu'a, ya tashi yayi zikiri a ƙarshen dare. Ko nafila ba a son kai a lokacin. Idan dare ya zo ƙarshe, istighfari sai addu'a shi ake nema gurin bawa. Amma kafin ƙarshen dare wannan za ka yi na filfilinka, wannan shi ake nufi da ƙiyamun layl. Idan daren ya zo kusan ƙarshe, to kar a samu kana sallah, za ka bar sallan ka zauna istighfari, roƙon Allah. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. A ƙarshen dare istighfari suke, inji Allah. Saboda haka kai ta neman gafaran Allah, kana roƙonsa, kayi yau kayi gobe, insha Allah ba za ka yi jibi ba face Allah ya amsa. To akwai misalai da dama waɗanda suke nuna.